أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبي الذي اصطفى، ما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fitintunu sun yawaita a cikin wannan zamani, sharri ya game ko'ina, ba wani mai faɗa wanda faɗin sai ke tasiri, ba wani mai jan kunne wanda barazanarsa ke tsoratarwa. Mutane sun zama kamar dabbobi, an wayi gari kai ka ce mutanen wannan lokacin sun fito ne daga cikin tsatson irin Adawa da Samudawa da sauran manya-manyan kafiran duniya waɗanda Allah ya kifar da su saboda zunubansu. Barista Ishaq Rijiyar Zaki, Allah ya saka masa da alkhairi, yayin da yake gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, ya yi wasu nasihohi masu matuƙar muhimmanci musamman ga mata waɗanda suka ɗauki tsiraici, yaɗa tsiraici a matsayin ado, suka tozarta abin da Allah ya mutunta musu, suka fito da abin da Allah ya ɓoye musu, ya umarni kuma da su ɓoye, suke tallata shi a duniya kowa ke gani, musamman a la'antacciyar manhajar nan wato TikTok, wacce ta zama fitina mafi girma a wannan lokacin, musamman ga mu al'ummar musulmai, kai ma iya cewa ma musulman arewacin Najeriya, domin fitsarar da ake a TikTok zan iya cewa kusan duk duniya fitsarar da 'yan arewa suke, Hausa Fulani musulmai, ba ta kai fitsarar da sauran mataye na gida waɗanda ake kallon su a matsayin ba matan titi ba suke yi. Duk da yake a TikTok da yawa wasu waɗanda suke fitowa su riƙa rawar iskanci dama karuwai ne, kuma sukan yi shigar da za a ga kamar 'yan mata ne, yayin da wasu zaurawa ne bayan sun fito daga gidan miji suka tambaɗe suke irin wannan abin. To amma dai in ka fita daga cikin duk inda za ka yi bincike na kowace ƙasa, to zai wahala ka ga budurwa a gaban iyayenta ba sallamammiya a titi ba tana irin wannan, sai ka bibiyi TikTok ɗin 'yan arewacin Najeriya, al'ummar musulmai Hausa Fulani su ne za ga suna irin wannan. Kai ka ce ba su da wani abu na kyau in ba tsiraici ba, babu wani abu da suke gasa. Kana buɗewa ba da nufi ba ka buɗe, farkon abin da za ka fara gani shine suna girgiza mafi ƙazanta guri shine mazauninsu, suna alfahari da shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba shakka wannan musiba ce ba karama ba ta sami al'ummarmu. Malam yayi maganganu akan sauran abubuwa na rashin da'a da mutane suke yi, duk irin musibin da muke gani a cewa malam, amma har yanzu mun kasa gane cewa ga daga inda matsalar take. Shin Buhari zai iya gyara Najeriya? Atiku in ya karɓa, ko Tinubu, ko ma wane ne? Ni a nawa hasashen ko mala'ika ne daga saman bakwai ya zo ya zama shugabanmu, in dai ba mu irin aikin da Allah ya umarci annabawa da shi ba, annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi ba, to fa ba fa za a ga daidai ba. To in ma mala'ika ne ai murtsike mu, domin Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani game da mushrikai da suke cewa dan me Allah bai aika musu da mala'ika ba. Allah ce da an aika musu da mala'ika da tun an kare al'amarin, saboda shi mala'ika ba shi da sifa irin ta dan adam, ba zai jure ga ana sabon Allah ya ƙyale ba. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku jawaban barista. Allah ya masa jagora, ya saka masa da alkhairi bisa abin da yake na fa'idantarwa da faɗakar da al'umma.
To wannan yana baka fahimtar cewa in baka yi aiki da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to in ka tsinci kanka a wuta kar ka zargi kowa. Kuma hikimar aiko Annabi sallama da Alqur'ani da littafi shine dan ya sanar da mu saƙon Allah, mu ko mu aiki da shi. Shi sa Allah ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amri, waɗanda suke sabawa al'amarin manzon sallama, wallahi a hirdin su kiyaye, saboda abu yana iya samu su, an tusibahum fitnatun, ko dai fitina ta same su a rayuwar nan ta duniya, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta zo ta same su sakamakon me? Sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad ya masal fitina da cewa kai ridda, ka bar addini. Mutane nawa ne suka fara abu a hankali a hankali a hankali, da ƙarshe sun bar addini? Yanzu ka kalli wancan da filin bushi can, yana abin da wasa da wasa da wasa, har ya zo ya kalmomin da sun fitar da shi daga addini, sai dai ya sake dawowa. Tunda duk wanda maganarsa bata wuce annabi ba, bata wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kirkiri ƙarya ka ce an gaya masa ba, ko ba tabbatar ka kai ne ka faɗa. Duk lokacin da nace wane ne ya ce kaza, aka bincika wane bai ce ba, to kai ka faɗa. Shi isa so ake ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Sayyidina Abubakar yake cewa babu wani abu da Annabi sallama ya aikata sai na aikata shi. Yace domin ina jin tsoron in bar wani abu guda ɗaya daga cikin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kauce hanya. Kuma rashin riko da wannan shiriyar shi ya jefa mu halin da muke ciki yanzu. Duk halin da muke ciki yanzu in kalla, Saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da muke shi ya ja mana. Shi ya ja mana. Yanzu malam ka kalli abun takaici, abun takaici na lalacewar tarbiyya a halin yanzu, musamman lalacewar 'ya'ya mata. Mahaifiyarki aure ta same ki, amma ke kuma aure ne ba kya so. Tun suna gudun auren har auren ya zo yanzu yana gudun su. Dan yanzu namijin da zai aure sai ya duba yanayin da Najeriya take ciki. Sai ka duba yanayi. In ba haka ba za ka jefa kanka a cikin wani yanayin da kuma ya fi na baya. Amma ka dubi yadda 'yan matan mu suke. Ka kalla shekara 30 40 da suka wuce, idan aka ce ma shekara 30 40 da suka wuce za a iya aurar da 'yan mata dubu dubu, amma ba za ka samu guda 10 da namiji ya taɓa yi musu haka ba don ya ji daɗi kuma suna so. Zai wahala ka samu, zai wahala ka samu. Haka ne ko ba haka ba? Amma yanzu kai ne kake da 'ya macen da za a ce ma ka rantse da Allah ba wanda ya taɓa taɓa ta, ba za ka rantse ba. Ba za ka yi da ka rantse ba. Sai dai ka rantse dan baka gani ba, amma ba wai ka rantse dan kana da yaƙini ba. Saboda zamani ne da tarbiyya ta lalace, an saki hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da zai nuna ma kullum ina faɗa, abin da zai nuna ma hoton al'umman mu, ka shiga social media, musamman ka shiga TikTok, ka ga yadda za ga 'yan mata kima da darajar da Allah ya ba su ba sa su. Domin a ƙa'ida dukkan abin da yake da daraja ɓoye shi ake. Duk abin da yake da daraja a gurin mai shi ɓoye shi yake. Bari ma misali, yanda za mu je da Malam Abba gidana yanzu, in za mu shiga zan ce bari in musu magana. Sai na musu magana ko dai sun kauce ko sun sa sutura ta musulunci. Saboda me? Saboda muhimmancinsu. Kuɗi da muke da su a masallacin nan zai wahala ka samu wanda bai da kuɗi a aljihunsa, amma ba zai ga cewa ai mu ƴan uwansa ne musulmi mun haɗa wajen tafsiri ya fito da su fili ce ga kuɗinsa ba. Akwai wanda zai gwada? Sannan saboda ya yarda da mu ya ce yanzu kuma account ina da kaza. Me yasa ba zai faɗa ba? Saboda muhimmancin da kuɗi yake da shi. Credential wannan da muke karatu wanda kana mutuwa sun tashi daga aiki, sai mun kai an yi lamination, sai mun je mun samu akwatin mun sa wata akwatin ma ta dalma ce. Wai saboda me? Saboda kai credential din musu lalace. Mutumin da zaka yadda ka haɗa credential ɗinka yanzu ka bashi ya tafi daga nan zuwa Lagos ba kowa ba ne a duniya. Wani ma ce shi sai dai ba da photocopy, ba zai ba da original ba. Saboda me? Saboda suna da kima, suna daraja a gurinka. To mace saboda gangar jikinta yana da kima, yana da daraja, sai Allah ya ce mata su lulluɓe jikinsu. Kuma da aka tashi sai da aka fara da matar annabi da ‘yar annabi sannan da mumina. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'daina wa kana Allahu ghafurur rahim. Aka ce ya ma'aikin Allah, ga yawa matarka, ga yawa ƴarka, ka ga yawa matan mu'mine. Da haka duk matar da tana lulluɓe jikin za ta fita, ko dai matar annabi ce ko ƴar annabi, ko kuma in ba ɗaya daga cikin wannan to matar mumini ce. Amma bayan haka ba matar mumini ba ce, ko ba ƴar mumini ba ce. Wannan ne yasa a gane su a matsayin su na masu mutunci, ba za a cutar da su ba. Amma ka shiga TikTok ka ga yadda yarinya za ta matse jikinta. Duk baiwar da Allah ya yi wa mace, to ita za ta zo ta ringa talla duk duniya ana gani. In Allah ya ba ta ƙirji, ƙirjin za ta fito da shi tana rawa da shi kowa ya gani. In Allah ya ba ta wannan kuturi shape na mata, wannan kuturi shi za ta fito da shi ta ringa nuna mutane. Saboda tsabagen ba ta da daraja, ba ta san kimar kanta ba, san darajar kanta ba. Da haka matan yanzu darajar su bai wuce biredi a cikin leda ba. Kawai abin da ba za ka iya cewa shine baka ga fatar jikinta ba, amma duk wani kwana, duk wani tudu na jikinta ka gani. Wanda annabi ba haka ya ce sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, sinfani min ahli an-nari lam arakuma qaumun ma'ahum siyatun ka'atnabil baqar yadribuna biha an-nas.
Wa nisa'un kasiyatun ariya ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka'asnamatil buqtil ma'ila la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Hadisin Muslim. Manzo Allah ya ce gida biyu na mutane ɗan wuta ne, ban taɓa ganin su. Gida na farko ce mutane da su ringa yawo da bulala, suna dukan mutane ba gaira ba dalili. Wannan mai riƙe bindiga ya shiga, mai riƙe adda yana ciki, ka kashe wanda ka ga dama, ka saru wanda ka ga dama, ka cuci wanda ka ga dama, duka suna ciki. Manzo Allah ce amma bai taɓa ganin su. Na biyun su ne wani sa'un kasiyatun ariya, mata ne sun sa tufafi amma a tsirara suke. Me yasa? Ba a ganin fatar su amma ana ganin kwanar jikin su. Ma'ilatu mumilat, suna rangwada, suna jan hankalin mutane. Ru'usuhunna ka asnamatul waqtil ma'ila, kansu kamar tozar raƙumi. Ka shiga TikTok ka ga yadda mata suke, kowace mace ta ƙara gashi, kowace ta ƙara gashi, kowace ta ƙara gashi. Manzo Allah ce to ba za su shiga aljanna ba. Da wancan na farkon da wannan nabi duka ba za su shiga aljanna. Tare da cewa ƙanshin aljanna in ya rage shekara kaza da kaza ake jiwa. Wani hadisin ya ce shekara 250, kai wani ma ya ce shekara 500. In ya rage zaka je aljanna zaka fara ganin su wannan saboda nisan su daga rahmar Allah. In ya rage shekara 250 ko 500 kana jiyo ƙanshin aljanna, amma su ba za su taɓa jin ƙanshin aljanna ba. Kuma irin wannan shi ke ja mana musibu kala kala. Ya ja aka jarrabe mu da mugayen shugabanni, aka jarrabe mu da mugayen mutane. Kullun rayuwarmu ba abin da ke shiga sai cikin kunci, kuma har yanzu mun kasa ganewa. Har yanzu mun kasa ganewa mu koma zuwa ga Allah. Wallahi ba abin da zai fita mu da mu daga halin da sai mun koma zuwa ga Allah. Mun yi riko da Qur'ani, mun yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine zai ba mu mafita. Amma inda za mu ringa fito na fito da Allah, to bala'i bayan wannan ma sai an ga wani. Allah ta'ala ya tsare mu.
To fa ƴan uwa, wannan nasiha ce mai matuƙar muhimmanci wacce ya kyauta a ce duk wanda ya saurare ta ya share ɗin wannan bidiyon, ya ɗauki link ɗin ya tura ƴan uwansa a WhatsApp da sauran kafafe domin su amfana da wannan nasiha ta barista. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi ya kuma ba mu ikon kiyayewa. Ba shakka idan ba mu gyara ba, to fa ba za mu ga daidai ba. Kai ma bawa kai taurin kai, kai kake cin duka kuma baka daina zagi da rashin kunya ba, baka daina saba wanda yake dukan ka ba, yaushe mai dukan ka zai gaji? Kai da kake karɓar gashi kake shan azaba baka gyara ba, yaya Ubangijinka da baya cutuwa sakamako yake ma ya gaji da maka sakamako? Wallahi Allah baya gajiya. Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Allah baya gajiya har sai kun gaji. Ma'ana Ubangiji subhanahu wataala ba zai gaji da yi muku sakamako ba yayin da kuke aikata alheri, har sai idan kun gaji da yin aikin alheri ko ka tsaya, shi ma sai ya dakata da yi muku ba ku ta goma shi rahamarsa. In addu'a kake ba zai gaji da baka ba, sai sanda kai ka gaji da addu'a ka tsaya, shi ma sai ya tsaya. Haka kuma ma idan sharri kake aikatawa, matuƙar baka gaji da aikata sharri ba, to fa Allah ba zai fasa yi maka uquba game da wannan mugun abun ba, har sai sanda ka gaji ka tuba, to shi ma Allah sai ya dakata sai ya ƙyale ka. Lalle Ubangiji mai hikima ne cikin dukkan al'amuransa. Saboda haka ya kamata mu gyara domin mu zauna lafiya duniya da lahira, mu bawa 'yan bayan mu kyakkyawan tarihi. Amma a ce 'yan baya su tadda wannan mummunan tarihi, ba shakka wannan ba abu ne mai kyau ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ne mana gamdakatar. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.